بسم الله الرحمن الرحيم. هيهات هيهات لما
توعدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. To jama'a, Allah cikin ikonsa mun fara yin karatu, muna cewa za a fara, za a fara, za a fara. To Allah cikin ikonsa, ko bari ku gama surutu nan. To Allah cikin ikonsa yau gashi mun zo za mu yi ban kwana, kuma mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Mun gode wa iyayenmu, mun gode wa malamanmu, mun gode wa masoya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi godiya ga duk waɗanda suka zama masu taimakawa a wannan waje, tun daga jagoran tafiyar mai girma Walin Ringim, Alhaji Ibrahim Ahmad Baban Kowa, da malaman da suke ja min karatu ina fassarawa daidai gwargwado, fassara don yan koyo. Kuma ina godiya ga waɗanda duk suka zama dalili wajen harhaɗa kayan karatun nan har tun lokacin da muka fara har lokacin da muka ƙare. A yau kenan, Allah ya musu kyakkyawan sakamakon alkhairi. Kuma ina miƙa addu'a ta alkhairi ga marigayi Malam Lawal Kalarawi, wanda a tarbiyyarsa ne na koyi wannan wa'azin, ko da yake sirikina ne, ƙanwata yake aure, ga zuriya tsakaninsu masu yawa. To amma dai ko da yake ya samu ina da malaman da suka fara karantar da ni, to amma dai hanyar wa'azi ta hannunsa na samu. Kuma ba abin da zan ce mar illa Allah ya masa kyakkyawan sakamako na alkhairi, kuma ya ji kansa ya masa gafara. Kuma ba zan manta da Sheikh Mahmud Salga ba, shugaban Fitiyanin Islami na ƙasa gaba ɗaya, Munazzamatul Fitiyanin Islami, wanda ya maida ni kamar jinjiri, yana yawo da ni ko ina, yana ƙara nuna ni wajen malamai na sunna cikin ƙasar nan kaf ɗinta gaba ɗaya. Alhamdulillahi, ina tsammanin inda ban hau ba a duk ƙasar nan sai hawan Mambila. Shi ma Mambilan za mu hau, sai waɗansu mutane suka aiko daga wani gari, ko Askira Uba ne ko ina ne ina tsammani, suka ce ni suke so in je musu wa'azi. Saboda haka na je Song Dahon, na tafi wurin Modibbo, wani guri ne inda fada ce ta marigayi ɗaya daga cikin malamanmu na Najeriya da muke gadara da su, Sheikh Madu Bazelani, Allah gafarta masa, na Yola. To Allah da ikonsa nan ne kawai ban hau ba, amma ba inda kafar nan tawa ba ta su kwane ba akan wa'azi cikin ƙasar nan. Sheikh Mahmud Salga, Allah ya masa kyakkyawan sakamako na alkhairi dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ban sani ba, akwai kuskure da na yi, ban aika wa mai girma Turakin Kano ba, Alhaji Aminu Ado Bayero, amma ban sani ba da Allah ko zai zo. Sai dai akwai wani abu da kuke na rashin ladabi. Idan mutum ya zo nan ku dinga kiyaye ka, kiyaye ka sai ka yi. Wannan ba mutunci ba ne. Wannan ba mutunci ba ne. Wurin karatu ba haka ake yi ba. Wanda duk wani zai yi a cikin ku ya kamata wani ya matsawa ya hana shi. Ba a haka. Ba a yin haka. Wajen karatu waje ne na haɗuwar musulunci. Ba waje ba ne wanda za ka yi wata magana don ka ɓata ma wani rai. Ba a yin haka. Wanda duk ya zo, innamal mu'minuna ikhwatun. Kar ku dinga yin irin wannan, ba a san irin wannan a nan. Allah kai mana gafara. To, mun yi magana jiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana abubuwan da kafirai suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Ya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajuna. Yanzu ya dinga yi muku alkawari cewa idan kun mutu kun zama kashi za ku fito daga cikin kabari. To sai ce haihata haihata limatu aduna, ai bu'udan bu'udan, ya nisanta alladhi tu'aduna min ikhraj min al-quburi, abinda kake cewa za a fito daga cikin kabari, kaji abinda suke faɗi. Saboda haka mu masallata mun yarda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Alqiyama tabbas mai zakewa ce, kuma lallai Allah tabaraka wa ta'ala zai fitar da wanda yake cikin kabari. To tunda nan sun ce haihata haihata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su amsa, ya tabbatar cewa ba Ustaz Sani Shaibu guri ya zo nan, ya zauna nan kusan, na ganin zai fi kyau. Malam Mahmudu, ko za ka bashi nan guri ya zo? Ga Malam Mahmudu Akil Aliyu dan marigayi, shi ma ɗaya daga cikin malamai da muke gadara da su a makarantar nan, ko kuma ya zama su a nan. To shi kenan. Allah ya gafarta Malam Aqilu Aliyu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa don albarka Annabi Muhammad. Malam, a wannan jirgin aka sauka ne? Barka da sauka. An zo lafiya? To alhamdulillah. Na yi farin cikin zuwanka ƙwarai da gaske wallahi. Na yi murna zuwanka. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka. Na.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن
Mab'uthin. Abinda suke faɗi saboda inkari suna cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya. Wannan rayuwa da kake cewa wai za a mutu za a tashi, a'a, wannan rayuwa ce ai la hayata illa hadhihi alhayati dunya, babu rayuwa sai rayuwar wannan duniya. Na mutu wa nahya, ai ya mutu ba'duna wa yuladu ba'duna idan ki bai asar. A haifi wani, wani bayan wani ya mutu, haka za a yi ta yi kuma har zuwa ƙarshen zamani. Ba wani abu. Kun san da yawa waɗanda ba musulmi ba sun ɗauka idan wani nasu ya mutu,
idan wani nasu ya mutu, in an yi sa'a.
Mutane nan ya kai shekara 70. Kuma dai musu misalin nan wajen hanyar Katsina Road, wasu masu aikin hanya ya kai shekara 4 suna aikin hanya. Garin yin aikin hanya suka bugo wani kabari, tukunyar ta fashe, suka ga mutum. Shi kansa baturen mai aikin yasa aka kauce da titin daga gurin. Akwai kuma nan wajen makabartar Kadirawa, nan ma an jefa da wani abu, aka samu wani mutumin shi ma kamar yanzu aka sa shi, har gashi ya fito a jikin likafaninsa. To abba wannan a gurina da nake zama tare da malamai na shaji. To ba wannan nake so in yi maganar ba. A'a, waɗannan mutane mabiya tsofaffin malaman nan ne na addinin musulunci wanda suka gabata. Da malaman nan da suke bi ba na kirki ba ne, Allah ba zai gwada aya akan irin waɗannan mutane ba. Shi da nake cewa waɗannan sababbin banzan na yanzu masu zagin tsofaffin malaman nan wanda suke nunawa saboda kawai mutum ya yi tafiya ya je ya koyo larabci, ya koyo larabci, ya tafi da talaucinsa da yunwarsa ta tsiya, ya je ya koyo larabci, ya dawo da rena tsofaffin malamai, ya rena ubansa tukunna, ya rena kakanninsa, ya rena malaman anguwa. Kuma in ma mutum ya yi wani sani, fala tuzakku anfusakum. Ba yadda mutum ya tsarkake kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku nan, ya nuna sahabbai, ya ce ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Wani ya ce mar har kai? Annabi ya ce hanni, ni ma rahamar Allah nake nema. In annabi ya ce hashi, a fito min da mutumin kirki guda ɗaya tak yau wanda ba shi da laifi bai da tabo, ina yake? To da waɗannan makareta ne kawai, makareta ne. Allah ne tabaraka wa ta'ala ya haɗa ma tsofaffin malamai za su mutu da baƙin cikinsu, amma baƙin cikin shine zai juye ya zama baƙin cikin masu zagin nasu, su kuma su koma farin ciki. To har muka kawo maganar kisa Imamu Juzuli wanda ya rasu, aka binne shi da shekara 72, danginsa suka zo za su ɗauke shi, suka yi tambaya, malamai suka halatta musu ɗaukarsa su kai cikin gari daga ƙauye, aka same shi a kabarinsa kamar yanzu aka sa shi, ba don wani abu ba saboda dala'ilul khairati da yake wa Annabi Muhammad. To yau dala'ilun nan shekarun baya da suka wuce akwai waɗanda suka tattaka dala'ilu a gabanmu a Jos, saboda wata ƙungiya ta fito mai ƙin Salatul Fati da Shehu Tijjani. Wani ya hau, wani ya tsalle zai hau kan Jawahirul Ma'ani, tsallen da ya yi a nan Allah ya harbe shi. Wanda Jos ɗin na je na tare, na ɗauki mata na, na tafi na je na tare a gidana da kyar baban kowa mai girma wani Lingin da Alhaji Ado Dan Dawaki suka je suka dawo da ni. Duk ba ku san wannan ba. Wallahi in gari ya waye muka dinga musu akan matsayin Annabi da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da Sidi Abdulkadiri, da cewa wai dole a yadda Annabi mutum ne kamar kowa, da kai da shi duk ɗaya ne, ambulan ne Annabi. Idan wato a ƙofar gidana a Jos, idan ina zaune sai rana ta zo ana jayayya, inuwa ta koma, mu koma nan ɓangaren. Haka muke yi kullum. Sun hana ma malamai magana komai sai ba da amsa akan manzon Allah. Yau kun ga duk sun yi abin nasu sun kare, Allah ya tona asirinsu. Dama iliminsu ilimin aku kuturu ne. Abin da aku ya dama a ƙasar suke koyan karatun. Ko sallah suke zaka dinga suna rabbana wa lakal hamdi. To yanzu kai yanzu ka je gurin malami ka ce rabbana wa lakal hamdi. Akan magana wannan larabci ne? Allahu akbar. Allahu akbar. To kai dan iyayenka, kai ba baturke ba ne. Turkawa ne suke da irin wannan harshen. In ka bashi a rubuce Allahu akbar zai rubuta, amma bakin nasa sai ya yi da gaske. Haka kawai da wani ya zo kawai ya saka a ɗaki, Da ɗan larabcinsa da ɗan fararen littattafansa ya miƙa maka, shi ke nan sai gaba ta kai wani ai alhamdulillah, ai alhamdulillah, ya al'amura, ya al'amura, kai fa umur, ya al'amura. Ina ba da shawara ɗan uwa, kun ga tsofaffin malaman nan, wallahi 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 akwai abubuwan da Allah ya ƙyale mu saboda su. Alkhairin da suka dasa, wallahi azima, wallahi waɗannan ba su da wani alkhairin da za su dasa illa raba kawunan musulmi. Ku yi hankali da su, yau da gobe ne sai Allah. Yau da ba malamin da bai wuce su zage shi ba, kowaye za su iya zagin sa. Saboda kun ga da tafiya ta tafiya ma suka bar Shehu Tijjani da Sidi Abdul Qadiri, suka dawo suka hau kan mazhaba. Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbali, sai ce kai Allah ku su hum rijalun wa nahnu rijalun. Kaga mutumin da yake makocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Imamu Malik ɗin nan yana kusa da manzon Allah, yana kusa da ƴaƴan Annabi da matan Annabi da iyayen Annabi maza da mata. Har wani ya buɗe ma baki yau malam, ko makocin mai martaba sarkin Kano ne kai kana Ƙofar Kwaru, ai in kai kwatance in an zo ba sai an neme ka ba, ce kawai tsaya Ƙofar Kwaru, ina Ƙofar Kwaru, ka ce a gidan mai martaba sarkin Kano, ai ka gama kwatance. Balle makocin Annabi Muhammad. Imam Malik ɗin nan, ka ɗauki Muwatta Malik ta wuce kurin, amma sai ka ji mutum na cewa Allah ba za ba sai Imam Malik kaza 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 kaza. Habba jama'a, ku yara ku yi hankali, wallahi za ku tafi da imanin. Allah ya mana sutura dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم
Ba shi ya shigo ba. لا يؤمنون. ثم بعثنا رسلنا تترى. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce sannan sai muka aiko da annabawanmu. Wannan annabi in ya zo ya wuce, wannan annabi in ya zo ya wuce, wato wahidar ba da wahid. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan annabi ina bin wannan annabi. Kullama ja ummatu rasuliha, ko da yaushe wasu jakadu annabinsu ya zakke masu, idan Allah yana nufin su da halaka, kazzabu, Allah ya ce sai su karyata shi. Fatbana ba'dhum ba'd, Allah ya ce sai in riskar da kamar yadda annabawan suka zo, wannan ya zo ya wuce, haka masu karyatawar idan suka taho sai mu bi wannan ya halaka, wannan shi ma wani kuma ya sake bin sa wajen halakar. Waja'alnahum ahadi ko ahadith, Allah ya ce sai muka sanya su abubuwa waɗanda za a dinga magana a kansu ana mamaki. Fa bu'dan lil qaumin la yu'minun, halaka da rugujewa ga mutanen da la yusaddiquna Allah, wanda ba su yarda da Allah da Muhammadu Rasulullahi ba. Na'am.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان
mubin. Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna. Allah ki sannan sai muka aiki Annabi Musa, muka aike shi wajen Fir'auna da mutanensa tare da ɗan uwansa Annabi Haruna. Shi uwansa ne, ya girme shi, an ce ko da shekara kusan 4 ne. Bi ayatina, da ayoyinmu. Allah ya ce mun aike shi da ayoyinmu wa sultanin mubin, da hujjoji, hujjoji, hujja, hujja mabayyaniya, ga hannu, ga sanda, ga wannan, ga wannan. Allah yana gaya wa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما
alin. An aike su ne ila Fir'auna wa malaihi,